Ba. In ya matsa sai ta ce na yi na cinye ni da 'ya'yanka, in kuma amayo maka za mu yi sai mu amayo ma. Wallahi tallahi matar Bahaushe dubun dubata suna aikata wannan. Da matan da suke ƙauracewa mazajensu, ta ƙauracewa mijinta. Akwai mutumin da ya ce, malam, shekara ta 20 da wajen uku da matata, ‘ya'yanmu sun girma har inda mace ce da mun aurar da ita, amma yau ba abin da ba ta gaya mun, zagi, kai ɗin banza mara mutunci, cikakken tantirin mara mutunci, kai ɗin wa, wallahi sai na yi maganinka, kuma ba sake ba, duk abin da kaga za ka yi ka je ka yi, in ban da larura ba mai zai haɗa ni zama da kai. Kin san laifinsa? Ya ce zai ƙara aure. Matsalar ku kenan, da mutum ya ce zai ƙara aure to za ku yaƙe shi. Ga ku da hijabi ga niƙabi, hijabi yana jan ƙasa, niƙabi ba magana, ga tsoron Allah kamar zai zuba. Amma wallahi idan kana so ka gane tsoron Allah mace, ka yi mata kishiya, ko ka ce za ka mata kishiya. Hijabin ne an cire, niƙabin an cire, an ce maka ni ɗin kan wallasa ce, mu ga wacce za ta zo gidan nan. Duk ba abin da ba kwa yi. Don Allah cikin abin da na faɗa akwai ƙage? To mu gyara. Yanzu wannan ba zalunci ba ne. Akwai mutumin da ya ce da na shawo kwanan layin unguwar mu gaba na faɗuwa yake, saboda Allah ya haɗa shi da mace mai yaji da citta, yaji, yajin ma na citta mai zafi, ba ta da kirki, wulakanci.